Mutane suna tafiya kasuwa su nemo, su kuma suka tafi makaranta. Mutane suna zuwa gona su je su nemo, su kuma suka ce bari su je makaranta. Ba wani malamin addini da zai zo ya karatun addini, ya haddace Qur'ani, ya san hadisan manzon Allah, ya karar da rayuwarsa akan bin malamai da bin garuruka da neman ilimi da tara shi, wai yana tunanin ya zama mai kuɗi kamar Dangote. Babu. Duk malami da ka gan shi yana karatu, yana karantarwa, shi yana yi ne don ya sani ya kuɓutar da wannan al'ummar da take zaginsa. Wallahi shine burin malamai, ya ga addini ya ci gaba. Duk malami na ƙwarai na Allah yana yin karatun addini ne don ya ba wa addinin Musulunci kariya, saboda kar a bar makiya Allah su zage shi, su bata shi. Su kuma mabiya, tun da ba su da ilimin, ba za su gane hakikanin mai Allah yake nufi ba, sai masu ilimi sun faɗakar da su. Abubuwa sun faru a ƙasar nan na fitintinu da Allah ya jarrabe mu kamar duhun dare, dare mai duhu. Har yanzu kuma muna cikin fitintinun, muna ta kwankwadar fitinar har yanzu. Mun shiga cikin tashin hankali a wannan ƙasa da damuwa. Har yanzu muna kwankwadar bala'in, har yanzu ba mu samu biyan buƙata ba. Har yanzu muna cikin wahala, muna cikin kunci, muna cikin matsi, bayan talauci da tsadar rayuwa da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa da rashin wadataccen abinci da ruwan sha mai kyau da rashin amincin tafiye-tafiye da rashin ciniki a kasuwanninmu. Sai kuma aka zo aka daɗa shuka mana wata masifa, shine ta zagi da la'antar malamanmu, mu haɗu mu halaka gaba ɗaya. Har ma wani yana ɗaukan cewa wannan yanayin da ake ciki malaman addini suka jawo, kurin saboda suna wa'azi, sun ce Allah ya ce, annabi ya ce. Abinda makiya Allah suke so ya faru. Dama mun sha faɗa, ko a nan mun barin ba mu san sau nawa muka faɗa ba, duk malamai suna faɗa. Turawa sun gaya muku cewa Najeriya nan sun gaji da haɗuwarta, sun gaji da dunkulewarta, sun gaji da ci gabanta, sun gaji da Najeriya za ta baje. Wannan fa Turawa suka faɗa, duk kuna gani, yan boko ne, kuna karanta, sun faɗa, sun ce ƙasar za ta wargaje daga nan zuwa shekara kaza. Kun sani, ba wani wanda yaro ƙarami dan primary ya sani, dan sakandare ya sani. Wani ma ya ce ko Najeriya ta ba abin da suke so ko kuma it should be in pieces. Ko Najeriya ta bi abin da su suke so ko kuma za a mai da ita pieces. Me pieces? Ai kace kace da ita, a rarraba ta, a watsa ta. To wannan masifar la'anta da zagin malaman yana daga cikin hanya, wallahi tallahi. Kuma ku zuba ido ku gani. Sun karanta, sun ga, sun karanta Najeriya, suka ga wai me yake da kima ne a Najeriya.